Babban shehin malami a jihar Sokoto, Sheikh Bello, ya yi wa Sarkin Musulmi da lauyan da ya dakatar da muƙabalar da aka shirya yi da Abdul Jabbar wankin babban bargo. A cikin wa'azin da ya gabatar a wannan sati, Sheikh Bello Yabo ya yi kira ga lauyan da ya dakatar da wannan muƙabalar da ya dawo da ita idan yana son zaman lafiya. Shehin malamin ya bayyana cewa babu wani ɗan iska da zai taɓa darajar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama mu zura masa ido ko ɗan uban waye. Shehin malamin ya ci gaba da cewa wai abin haushi har da Sarkin Musulmi da kansa ya aika wai ba sa goyon bayan wannan muƙabala. To kai Sarkin Musulmi, wa kake a cikin wannan muƙabalar in banda fulawar saman teburin muƙabalar, in ji shehin malamin. Shehin malamin ya ci gaba da cewa tun karon farko gwamnatin jihar Kano ta yi kuskure da bata gayyato ni a wannan muƙabala ba, domin duk Najeriya babu malamin da ya fi dacewa ya kwama da wannan tataccen ɗan iska in ba ni ba, domin wallahi wallahi idan karatu yake taƙamar yana da, zan nuna masa shi ba shege ba ne kuma ba kowa ba ne, sannan idan iskanci yake ji zan nuna masa ni ubansa ne, in ji shehin malamin. Shehin malamin bai tsaya a nan ba, ya ci gaba da cewa mu daga yanzu a shirye muke akan wannan mahaukaci Abdul Jabbar, domin ya daina jin ana kiransa mahaukaci, ko da guntun mari uwarsa ta haife shi daidai muke da shi, in ji shi. Shehin malamin ya ci gaba da cewa kai yanzu wannan lauya da ka dakatar da wannan muƙabala, idan ubanka ne ake kira mazinaci kamar yadda Abdul Jabbar ya kira fiyayyen halitta, za ka ce a daina wannan muƙabala da wannan ɗan iskan yaro, in ji shehin malamin. Shehin malamin ya ƙara da cewa wallahi wallahi babu mai taɓa daraja Annabi sallallahu alaihi wasallama mu ƙyale shi ko waye shi. Daga ƙarshe shehin malamin ya yi kira da a dawo da wannan muƙabala idan har ana son zaman lafiya, ko kuma duk abin da ya faru a kuka da wannan lauya da ya dakatar da wannan muƙabala. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya kiyaye gaba, Ubangiji Allah ya rufa mana asiri, ya haɗa kawunan mu, amin summa amin. Ubangiji Allah ya ba yankin mu na arewa zaman lafiya da ma ƙasa baki ɗaya.